Hello, salamu alaikum, ina wuni?
Assalamu alaikum wa salamu, lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya lau, suna na Aliyu Mustapha Sakwata, daga Washington nake kiran ka a VOA.
Thank you very much. To ni kuma ni soja ne, amma gaskiya baran iya kiran sunana ba saboda sha'anin sharin aikin mu na sojan Najeriya.
Kwarai da gaske. To ga yamma abin da kake son mu sani.
To tsakani da Allah, abin da nake son faɗa ma, ina so a faɗa wa duniya ne, sojan Najeriya sun ɗauke mu, sun zo sun tara mu a Konduga, suna kai mu suna sa ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Don ba dalilin da zai sa colonel ya zai samu laftanar colonel namu daga Konduga zai ɗebe mu zuwa Bama, ya ce mu shiga, bai faɗa mana ga inda za mu je ba. Sai da muka hankara muka samu kanmu ga mu ga Sambisa. Sai da ya tura mu gaba, ya raba mana kalan kaki biyu. Mu ya tura mu gaba da kalan mu na desert camo. Ya shi kuma sojojinsa masu green uniform. Sai da ya bari mun isa har bakin daga, shi da tankokin yaƙin gaba ɗaya sai ce mutanensa su koma. Ya ja mutanensa gaba ɗaya suka koma da baya, suka bar mu mu kaɗai kawai sojojin Konduga, muka je muka shiga tsakiyar mutanen nan. Sai da suka koma, ya ja tankokin yaƙin gaba ɗaya, su Shilka, su APC, su wannan mai dogon, duk suka koma T55 ɗin, sai ya rage saura yara kan kawai, ana ta kashe mu kamar ruwa. To saboda mai shi shekara 5 yana nan bai da zuciyar ya je ya gama wannan abun, ana nan ana cin zalin ya'yan innocent. So mu kuma mun zo da zuciya ɗaya, mun zo mu gama wannan aikin. Ya ce ai mu tun da muke zuwa kullum muna advance muna yi da su, ba taɓa samun casualty a tsakanin mu ba. Ya zo ya ɗebe mu ya shigo da mu ta can. Ya za a ma a ce camp ɗin Boko Haram bai fi kilomita tsakanin barrack ɗin Bama ba da inda suke sannan kuma su ba su taɓa yin komai a kai ba. Bai fi kilomita 2 ba tsakanin da in camp ɗin, main camp ɗin. Ya zo ya tura mu, sai da muka je gaba. Abun mamaki ma baka sani ba, to da muka je ma wanda muke faɗa da su, sai muka samu ma a cikin su ma akwai sojojin haya wanda sojojin Najeriya ne, wanda su suka koyar da mu a Kwantagora. An je an yi hayan su, an kawo su suna wannan aiki. Cikin su akwai wanda dai baran iya kira sunansa ba, amma akwai sojoji wanda mun san su, instructors namu ne, su suka koyar da mu counter terrorist, kuma muka gan su a ciki. Suna haɗin mu, su ne snipers wanda an ɗauko su suna cikin ɗin yaran mu.
Su wayannan sojojin da aka ɗauko wa wanda suka yi aiki da ku a Kwantagora, suke yaƙa ku suke yaƙa ko 'yan Boko Haram suke yaƙa?
Abun mamaki, su da su raka mu kawai suka yi, wanda suka zo daga Bama 202, da suka raka mu, mu da muka gama shiga sai su suka koma da baya da su da tankunan yaƙin duka sai suka koma. Wai mu kullum muna faɗa ba taɓa samun casualty ba, sai yanzu sun kai mu kenan mu samu casualty.
Tun yaushe kuka lura?
Je mu da AK-47 mun je muna faɗa da mutum mai AA, BMG, LMG. Ya za mai AK ya faɗa da mai LMG? Dan Allah dan Annabi, oga, za ka yarda?
Wato gaske
AK-47 bai isa ya je facing din mai MG ba ma, balle ya je facing din mai AA.
Wato magana da ake na cewa sun fi kuma kaman kirki gaskiya ce kenan.
Tsakani da Allah ba ƙarya, Nigerian Army tana da makaman, amma a bamu aiki an yaudare mu tun daga Kwantagora aka kawo mana LMG, aka bamu, muka yi testing, muka yi training da shi, amma da muka zo nan har yau banda ƙarya ba abin da Nigerian Army ba ta take ta yi mana, ƙarya kawai. An ce za a bamu LMG, za a yi mai, za a yi mai, kawai sai zo su move, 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 move. An kawo mana wani commander wai shi Rambo, ya zo ya tura mu, shi kansa ya dawo za ka yana kwanciya ana sa masa ruwa. Ya gagara, ya gagara ma ya ci abinci ma, don me ya san kanshi an kai shi a kashe shi ne.
To amma me yasa kake jin me yasa?
Na bana aikin Nigerian Army. Me aikin ina faɗa duniya ta sani, duk wanda ya sa soja ya ɗansa a Nigerian Army ya tura ɗansa ya kashe shi ne. Don gaba ɗaya business suke yi da mu, suna tura ne ana kashe mu saboda ta kara ba su ma manyan mu kuɗi da sunan suna mai. Ni tun da na zo nan wata na 3 a Konduga ban ci naira 50,000 ba yau. Ba biya ni abin da yake naira 50,000 ba.
Amma manyan ka suna samun kuɗi.
Sai in yau kamar kwana 4 a daji ina faɗa da Boko Haram, sai na fito sa zuwa naira 1,000 ana bani, ka duba rainin wayo.
Amma manyan ku suna samun kuɗi.
A faɗa wa duniya sani, Nigerian Army bata shirya yin dealing da yan Boko Haram ba, suna yin business ne da Boko Haram, suna samun, suna biyan buƙatar sa manyan sojojin Najeriya. Mu kuma ƙananan yara ana bin mu ana yanka mu ne kamar fari. Yanzu sojojin mun shiga wayancan sun yi abun mamaki, wanda fa mu mun je supporting ɗin su ne suka yi withdraw suka bar mu a dajin, ko har bullet ɗaya ba su harba ba. Bullet ɗaya ba su harba ba wanda muka je taimako. Suka gudu suka bar mu a bakin daga, ga sai ga AS a kan Hilux an rarrafe manya-manyan bindigogi wanda daga mita 2,000 zai iya kashe ka. Su aka zo ana harbin mu da su, mu kuma muna amfani da AL da sai kai kusa da mutum kamar 50 mita ko 100 mita kafin ka harbe shi ya same shi. Mu masu jikin ƙarfe ne ko kuma ba mu da iyaye, iyayenmu ba su son mu ne? To ni in gidanmu ma ba a so na zan koma, in ya so a kore na gidanmu, tun da na zama professional, duk wanda ya ga dama ya tare ni.
Saboda haka ka bar aikin soja daga yau kenan.
Ni daga yau dai ba ruwana da aikin soja in dai sai dai ta canja.
To yanzu
zaluncin da suke mana gidan sojan gaskiya ne abun nan bare ba nan je in kashe kai ba akan ba ko sisi ba. Inda ma ana bani hakki na da sauƙi. Yanzu inda na fito an kashe kusan mutum 39 yanzu haka ba mu gansu ba. Ina suke?
Wanda kuka fita da su.
Za a iya mai da ransu wanda aka fara kashewa cikin mu har yau gawarsa yana nan yau sati 2. Har yau gawarsa yana aje, an gagara kai gawarsa gida, an gagara ma biyan komai a kansa. Suna wannan ba wanda ya ba kai a ba da ma wani 2 minutes ma na morning na wanda aka kashe mana ma da fari ma ba ba. Ba ta mai da mu yayin kaji muna waje muna sadakar da ramu muna bara wani can yana haɗa yan canjin sa. To Allah ya isa wa Najeriya a mai baran ya sai ba duniya wa lahira. Hakkinmu da suke ci da ran ƴan uwanmu da suke kashewa don na sama da mu saboda su samu su yi kuɗi. Kowa ya ci zai je ya gamu da akwai ranar hisabi tana zuwa.
Saboda haka kana jin duk saboda waɗannan abubuwan ne aka kasa shawo kan mutanen nan da ake ƙoƙarin a yaƙe su kenan ko?
Wallahi irin wannan abubuwan da yanzu aka gagara. In ba abun mamaki ba, sai nan da yana nan shekara 5 ga shi na tsakanin shi da yan Boko Haram kilomita 2 ya gagara gama da su. Shi yasa yanzu yana cewa wai mun da muka shigo yau yau wai mu ne za mu zo mu yi abin da su suka gagara yin shekara 5. Yau ne mutanen ba ƙarfin mu suka fi ba, mu soldiers ne ba su fi ƙarfin mu ba, amma laptop ko muka duba ba an kawo mana APC guda 5 da muka zo nan da kwamandan ya ce bai ishe shi ba ƙara masa kayan aiki sai aka cire kwamandan. Sai aka ɗauke APC uku sai aka bar mu da ƙwaya 2. Wannan ba ne wayo ba, wannan ba hana su a gama da mu duka ba. Shi ya ce bari iya kai akan mutane zai zubar da su a daji a kashe su.
To yanzu kai a taka fahimta me yasa ake zuwa ana haɗa ku da junanku kuna kashe junanku ne dan me?
Ni dai ina gaya maka wannan gwamnatin dai da muke ciki suna business ne na neman kuɗi sai kuma suka koma suna amfani da rayukanmu saboda su suka halarci rayuwarsu. Boko Haram rana ɗaya za a iya gama da su, duk wanda ya faɗa ma wai Boko Haram wai kwana 2 ko 3 ƙarya ne. Rana ɗaya Nigerian Army za ta iya gama da su in ta shirya. Amma ni kam Nigerian Army ba ta shirya ba kuma ba za ta yi amfani ba. Ni rai na ya fi ƙarfin I like na suna son rai na fiye da ni kaɗai ban san gama da problem ɗin Najeriya ba. To da cire kuɗin nan su kawo su biya wa hakkin mu ma na aikin da muka yi a nan. Tun Januwari ina nan na ce maka ban ci abin da ke 50,000 ba. Ka faɗa wa duniya ni na faɗa. Suna na ne kawai baran kira ba wanda ya san murya na yi. Amma yau tun Januwari an hana ni zuwa sallah, an hana mu zuwa Christmas. Wai muna Kwantagora muna training ɗin banza, training ɗin ofi. Mun zo nan kuma da training ɗin a jikin mu a bar mu mu yi aikin anti. Sai dai a ga tura mu jiki banza. Kuma life jacket ba ba mu ba. Kuma life jacket wannan rigan ƙarfe nan da ake sawa mai protection na bullet. Mun yi complaint an hana mu. Wani yaran almajirai ne, to bari in gaya maka ba yaran almajirai ba ne, ka faɗa wa duniya. Eh, wayannan trained soldiers ne, trained soldiers ma, foreign trainees ma, yaran Niger, Chad, Libya duk suna cikin su. To kaga wannan yanzu ƙarfin almajiri ko?
O a cikin su 'yan Boko Haram din akwai mutanen da ba na 'yan Najeriya ma
akwai 'yan Libya a cikin su, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Chad. Sannan kuma akwai sojojin Najeriya ma daga cikin wanda ta tashi akan ji a hayar su. Su zo su yi musu aiki su koma bakin aiki.
Suna faɗa a gefen 'yan Boko Haram, suna faɗa da ku.
Ginin ɗin mu su kakkashe mu, kaga yanzu kamar da aka kashe mun nan labari ya ci gaba za ta turo miliyoyin nerori wa a GOC waye waye saboda ya kara ƙarfi a ne a ya kara kayan aiki. To bari ga ma kuɗin yana aljihunsa. Kuma ba za ce bai ba mu ya gagara ba mu. LNG ma da ya mana alƙawari an ba mu ɗan ma sabuwar kira mai ɗan yin dogon zango. Ya ce ba mu ɗan ƙananan magazin da muke rikewa wanda ka harbi mutum biyu uku magana ya kare.
To yanzu akwai
san amo ma kuma amon ma babu. Muka tashi tafiya sai muna tafiya muna management. Wai kai managing ɗin amo don Allah bai annabi wanda baka.
Akwai yanzu akwai sojoji irin ka.
Ranar Juma'a tun ƙarfe 9 dare da safe har ƙarfe 6 wuta yana zuba kanmu. To zan ga maka ma makamai masu. Bullet ɗin su ma ƴar Kaduna nan ne wa yake ba su.
Su kuma wancan ga su da makamai yanzu akwai mutane
da daina zaluntar yaran sojojin da suke faɗi ba suna kaiwa suna kashewa don saboda kuma suna da iyaye kuma suna da iyaye.
Akwai sojoji da yawa irin kada suka
Ko rana ɗaya ne za a yi ta da gare in kuma su da niyya ba su.
Akwai sojoji da yawa irin kada suka watsar da aikin soja saboda wannan abin da ke faruwa.
Da tusi'un da aka aje su kusan shekara 5 a nan dukkan su 'yan Boko Haram ne. Dukkan su a faɗa duniya na faɗa dukkan su 'yan Boko Haram ne don me in ba 'yan Boko Haram ba ya za kana zaune da enemy ka tsakaninka da shi kilomita 5 Kilomita 2 har ka yi shekara 5 a wajen kana zaune lafiya. Ko bai taɓa kawo maka hari ba, baka kai masa hari ba. In an ce ka kai masa hari, sai ka je ka ɗan yi tafiyan mita 50 ko 30, sai ka yanko kwana ka ce ai baka iya ba. Kuma har yau yana zaune a wajen, me yake yi? Har ya zo yana ce mana wai is act of cowardice. Ya zo jiya mun so mu shi in ban ya gudu ba.
Yanzu akwai sojoji da yawa irin kada suka watsar da aikin soja saboda bacin ransu irin naka.
Wallahi wallahi yau sojojin ma daga suka bullo ta daji, wanda ma an gudu an bar su a daji da suke bullowa, wasu da yawa suna isowa suna aje bindiga su suna wucewa gidansu, fiye da mutum 20. Fiye da mutum 20 na ce maka yanzu haka a wannan bataliya da muke a Konduga sun kare.
To yanzu ba kwa
Ina maka maganar nan yanzu haka ina shirin wucewa ne kawai na ce faɗa a duniya ne ta san abin da yake faruwa. Wayannan mutane a asirce suke yin abun da sanin su komai.
Ba kwa tsoron abin da rundunar sojan Najeriya za ta yi ta zo tana neman ku ko bayan kun tafi?
Wallahi yanzu haka yara suna nan a daji ma mun fito ma na ma ana ta cewa wai ana ta tura sojoji, tura sojoji, ƙarya ne. Sojojin da suke Maiduguri ana cewa sun fi 10,000, ƙarya ne. In muna da sojoji 10,000 na da Boko Haram sun kare. Boko Haram ɗin su nawa ne?
Sojojin nawa ne?
Duka sojojin da muke na a wannan lissafin sun
Ba su kai nawa ba?
Kuma a kakkashe suke wuri guje guje don garin ba ƙaramin gari ba ne. Kai ka sani Maiduguri babban gari ne. To kamun ka kasa sai ka gama duka local government zuwa. To mun da muke cikin Kwando gama duka ba mun ciyar 100 da wani abu ne, kuma mu ɗin ne muke fita, mu ɗin ne kaɗai muke ja da su. Don saboda mu ba munafukai a cikin ba mu jima ba. Duk wani sojan da ya wannan ya ga ya zama ɗan Boko Haram in ba haka ba shege nake. A cire su a kawo sojoji da za su yi aikin nan kwana ɗaya. A shiga a je a yi clearing sama da ƙasa, a clearing komai, wannan abin ya kare. Amma baran gaya maka in ba su yaka ba to wallahi gwamnatin nan ne take zaluntar yan arewa saboda samu ci musu galaba a kasan arewa ita ne take da ƙarfi a Najeriya.
To.
To ana nema a nakasa ta ne saboda kawai ko ga kaga zaɓe ya iso. A confusion din mutane lokacin zaɓen zo ma su ga gaskiya ne sai har a gama abin da za a yi har ya kare ba su san ma me ake yi ba, shi yasa ba su kuma.
To madalla to.
Ka sa wannan magana na duka rediyo, kar ka wani ɓoyewa fa.
To insha Allah za mu sa.
Wallahi na shiga inda network zai yanke yanzu muna mota.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya kiyaye, ka ji ko?
Gode dan Allah a taimaka a raya innocent soul, ana kashe wanda ba su ji ba su gani ba. Ana kashe mutane a nan wurin gabaran ɓoye maka ba. Ana kashe ba innocent one gara duniya ta sani.
To mun gode.
Wallahi ba su iya control wannan abin yanzu ba. Har su mutu su kansu sai ta same su har gida. Don komai na bar aikin soja wallahi.
To mun gode ƙwarai da gaske. To ka layin naka ya fara bata kamar da kace.
Kai complain akan hakkinka za sai ka ga an yi maka order, an yi maka an dismiss ɗinka. To in ba ya ci ba ka tsira ne ina na zo shi ba su ka zo ka dismiss ɗina, me kake son gaba?
To mun gode ƙwarai da gaske, kaji, Allah ya kiyaye.
To na gode sosai dan Allah a maganar na a duniya duka. Nigerian Army da gwamnatin Najeriya sun suke kashe mutane duguri a cikin Boko Haram. Su fara training ba.